Alaikum masu sauraro. Yau za mu tashi ne a inda kwanci tashi asarar mai rai. A haka muke ta cinye lokacinmu, guzurinmu na daɗa ƙarewa yayin da tafiyar take daɗa nisa. Ga duk mai hankali idan ya dubi yadda lokaci yake gangarawa, yanzu zai gane lallai tabbas duniya tana gudu. A cikin murginawar lokacin muka tsinci kanmu a sati na biyu cif da sallamar Zara daga asibiti. Abin fa sai dai hamdala, don Zara kam ta yi natsuwar dole. To dole na ce mana, tunda Umma ta saka mata takunkumin ba shiga ba fita. A koda yaushe dai tana maƙale gida tana kama wa Umma wasu ayyukan gida. Duk da har ga Allah ji take tamkar tana prison ne, musamman idan ta jiyo zazzakar muryar Ummi Lola tana rera waƙensu da suke yi idan za a yi wasa. Liyu 'yan wargi liyu, ya wasan dare da rana yake? Ke uwan da ki zo muna kira, ke Dije ki zo muna kira, ke Zara ki zo muna kira, in kin ƙi ki sha bugun jiya. Ai tun kafin Ummu Lolo ta dasa aya jikin Zara zai fara kyarma. So da yawa takan yi attempting fita, amma da ta je zaure sai ta ga an saka wa gidan sakata. Wannan yasa ta daina fita kwata-kwata. Takan je su Ummu Lolo suna buga gidan, amma sai Umma ta leƙa ta gargaɗe su. A guje za ta ji su ridididi sun ruga. Takan zauna wani lokacin ta miƙe ƙafafu ta yi ta barza kuka, amma Umma sai ta ba banza ajiyarta. Sauƙinta ɗaya da yake isa ko da yaushe yakan zo, musamman idan ya tashi aiki da wuri. Wannan ta sa ta rage kewa don zaunawa yake biye mata su yi ta tafka shirme. A haka ba ƙaramin sabo ta yi da shi ba. Ita ma Umma sosai take nata bakin ƙoƙarin wajen jawo Zara a jiki. Tana ƙara nuna mata abin da ya dace da kuma yi mata nasiha musamman akan yawan jarabar faɗanta. To dai kusan nasihar Umma za mu ce wata tana samun shiga, wataƙila wata kam tana bi tana fita ta nan. Kwana biyu da dawowar Alhaji Saifullahi mahaifin Ishaq daga Cairo, ya tuntuɓi Rukayya da maganar tarewar Zara. Ita dai cewa ta yi bata san komai a kai ba. Iyayen Zaran ba su ce komai ba. Alhaji Saifullahi da kanshi ya tuntuɓi Ishaq akan ya kamata Zara ta tare tunda ta warware. Ishaq ji yayi kamar an mashi bishara da aljanna, don haka ya bar wuƙa da nama a hannun daɗin. Da daddare kuwa daɗi ya samu Abba a gida bayan sallar isha'i kamar yadda ya alƙawarta. Abba ya ji daɗin yadda suka nuna mashi kulawarsu akan Zara, don haka ya ce ai Alhaji da Zara da Ishaq duka naka ne, don haka ka yanke duk lokacin da kaga ya kamata, in Allah ya so za ta tare. Alhaji Saifullahi ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya ce to tunda abin ya zama haka, na saka nan da sati guda, ai ba wani dogon sha'ani za a tsaya yi ba. Abba ya ce ƙwarai ma kuwa, kuma ka san aure ya fi albarka idan aka taƙaita almubazzaranci a ciki. Dadi ya da kai ya ɗora da faɗin duk me ke kawo wannan fitintunin idan ba a saka riya a cikin aure ba. Kaga masu kuɗi ba su kiran malamai su yi wa'azi a aurensu, amma sun kira mawaƙa fiye da 20 don an yi magana a ce ai zamani ne. Dariya Abba ya ce to ai gashi nan tun ba a je ko ina ba an ba mu shaiɗan lasisin zama na dindindin a gidan ma'auratan. Ƙarshe sai ka ga aure tun ba a je ko ina ba ana ta samun matsala. Musamman dama an gama shashanci a waje, to abu kaɗan sai ka ga zargi yana shiga tsakanin ma'aurata. Tun ba a je ko ina ba sai ka ga an fara marin juna da nuna ma juna yatsa. Dadi ya yi tsaki ya ce bar ta nuna ma juna yatsa. Yanzu gashi har an fara kisa, amma abin haushi mutanen mu sun ma mai da abin abin wasa da tsokanar juna da shi. Allah ya kyauta, cewar Abba da yake mamakin abin. Ni ma dai na ce amin. Ko da Abba ya dawo ya sanar da Umma yadda suka yi da Dadi, fatan alheri ta yi, sannan ta roƙi Abba da ya sanar ma auren sauran yayin Zarar zuwa da safe. Hakan kuwa aka yi. Ranar Juma'a ta kama ranar Zara za ta tare, but Umma ta hana ta gayyatar ƙawayenta. A wannan ranar kam in ka ga Zara, sam ba za ka shaida ta ba don kyawun da ta yi. Don ma matsalar duk yadda su Anty Lubna suka dage akan ta bari su mata kwalliya mai kyau, amma fir Zara kin amincewa ta yi. Shigewa ɗaki ta yi abinta, ta jawo tarkacen kwalliya, ta zauna bakin gado ta soma danƙara ma fuskar ta foundation. Ya kama fuskar yayi shannar da shi don ba wai ta yi blending ɗin shi ba ne. Powder ta ɗauko namba 1 maimakon namba 3 matsayinta na baƙa ta ɗora, sai ya kasance kalar powder ɗin ya fita daban da kalar foundation. Kwalli ta shafa hawayen masoyi, ta yi wata Jawo shi har gefen kunnenta. A sannan ta soma tsara eyebrow ɗinta. Da farko ta fara shi kamar abin arziki, sai dai madadin ta using eye pen wajen yin brow ɗin, sai ta ɗauki kwalli kajal ta soma zanawa akan girar tata da ta kasance mai faɗi ce da tsayi, baya ga yalwar gashi da Allah ya yalwarta mata. A gaban girar ta yi shi mai faɗi sosai ya zarce kima, sai kuma ta yi tsakiyar ɗan siriri da shi. Ƙarshen girar ma sai ta yi shi ƙwalele, don haka shape ɗin ya fita kamar taɓarya. Ja sosai na lipstick ta saka ma lips nata masu taushi. Bayan ta gama zagaye bakin nata da baƙin kwalli, soke bakin ta yi tana karkata fuska, a ganin ta babu ya na biyunta wajen kyau. Dan ƙararren leshin jikinta da ya sha ɗinkin riga da skirt ya matuƙar amsar ta. Kalar flowers ne lace ɗin shine kalar siririn mayafinta. Hakanan takalmanta duk kala ɗaya ne, cikas ɗinta kawai kwalliyar. Yadda ta fito tana taku ɗas-ɗas ya jawo hankalin matan gidan. Duk da kasancewar Umma bata yi gayya ba, illa 'yan uwanta da na Abba, hakan bai hana gidan cika da 'yan ganin ƙwaƙwaf ba. Wata daga cikin abokanan wasan Zara ce ta rangaɗa guda lokacin da idon da ya sauka akan Zara mai tahowa cikin tafiyar yanga. Sahura ta sake rangaɗa guda da faɗin, "To fa ga amarya a gidan Ishaq nan ta fito. Barka da zuwa, sarauniyar Isyaku." Zara ta farfara mata idanu da zummar wucewa, amma Sahura don ta tsokane ta tace, "Wai wannan kwalliya ka sai ka ce wata ba Indiya, Zara." Zara ta juya manyan idanunta da faɗin, "Ai dai na yi kyau ko?" Sahura ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, don wannan da angon zai ganki, wataƙila tun daga yau Ali zai ga Ali." Sauran matan suka kwashe da dariya. Wata daga cikinsu ta ce, "Ai fa lallai ya ganta bulbul ya zata wata gara zai kwasa. Allah sarki, ina ma in zamo sauro in maƙale in sha kallon gwagwarmaya." Sahura ta cafe, "Yoni amarya ban ma yi zaton ta san harkar ba ai." Umma ta fito daga ɗaki tana ma Sahura da uwa ta ce, "Kin ci gidanku Sahura, ya za ki saka min 'yar auta a gaba ne wai iye?" Sahura tana dariya ta ce, "Allah Umma Zara, ki bani ita in saka ta a ɗaki in mata 'yar nasiha nan tamu ta manya, wataƙila a shawo kanta." Umma gaba ta yi kyaji da shi dai. Sa'an ta Hafsa ne suka shigar ma Zara, aka yi ta caccakar juna. Hakan ya ba ma Zara damar sulalewa ta fita babu wanda ya sani. A ƙofar gida ta yi kicibis da Ummi Lola, an rasa gwanin da zai shiga gidansu Zara, kowa yana tsoron Umma. Da sauri Zara ta ƙarasa ta ba su hannu suka kashe, ta dubi uwan da ta saki baki tana kallon ta tace, "Dalla lafiya kike kallo na, ko na ci ban biya ba?" Uwan da ta washe haƙura ta ce, "Gani na kin zama 'yar gayu wallahi." Dariya Zara ta saka kam ta ce, "Yara kuma ba ku da wayo, ku ce a yi muku aure irin nawa. Yara, gidan bene zan koma in ci kwana a can." Ummi Lola ta ɗan yi saƙale, sai kuma ta saki dariya, su Zara 'yan gayu za a sha daɗin bene. Zara ta ƙyalƙyale da dariya jin daɗi. Ummi Lola ta ce, "Dama a ce ni ce Zara, yasin in dinga haihuwa kan bene ina yin sululu in dinga shan daɗi na." Sauran yaran suka dinga dariya da faɗin, "Shegiya Zara, za a sha daɗi." Zara jin ana zuga ta har da cewa, "Ai dama ɗarewa zan yi, har abinci akan bene zan dinga ci, idan yara suka je shan daɗi in koro su yanda ake yi a gidan Alhajin can." Duk yaran suka goya mata baya akan haka za ta yi. Yar fas ɗin hannunta ta buɗe ta fito da 500 ɗin da Abba ya bata da safe kafin ya fita, ya ce yau dai ta sha shagalinta. Nuna masu Ummi Laura ta yi nan fa uwan da uwar shawara ta ce, "Tab, da ni ce Zara, kasuwa zan je in siyo magarya da aduwa da kukwar yin kwarɓeɓe in dinga yi ina shan abuna wallahi." Aiko Zara ta ce, "I fa, a zo a je kasuwa a siyo har da farama." Hakan kuwa ce ta kasance. Duk tarkacen da suka lissafa sai da suka siyo har da goruba. Zara jinta take kamar yau take sallah, don yau tana watayawa son ranta. Gidan su uwan da suka shiga gidan ba kowa, suna can gidan su Zara. Da yake gidan ginin ƙasa ne, katangar duk ta kumbale. Hakan ya saka Zara ɗarewa akan katangar tana gwagwayar goruba hankalinta kwance. Sauran ƙawayen su ma suna tsaitsaye gefenta, ta ɗanyi abin kirki ta ba ma duk mutum biyu ɗaya su raba. Ita kuma uwar gayya ta damtse ledar a hannunta. A can gidan su Umma kam hankali ya tafi, ba wanda ya farga da Zara ta fice daga gidan. Ɓangaren ango Ishaq yau farin ciki baya misaltuwa, kallo ɗaya zaka mashi ka tabbatar da haka. Duk da ayyukan sun saka shi gaba, yau ya so a ce shine da kanshi zai ɗauko little Zaran shi, amma ba yadda ya iya, dole ya yi handling komai a wajen Sadiq da sauran friend ɗin shi. Dr. Rukayya ma gida ya gama cika da baƙi, su Aisha ne kan gaba wajen hidima. Gwaggo Rabi ma kakar Ishaq ta iso tun jiya, hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Dr. Aisha ba.
Wadda ke ta kaiwa da komowa. Gwaggo Rabi an cakare da wani leshi mai ɗan ƙareren kauri. Gwaggwaro ta yi da kallabin, ta ɗauko kujera ta dasa a ƙofar da za ta sada ka da sashin da Zara za ta zauna. Ta hana kowa ya kowane yara su gifta. Duk wanda zai shiga za ta soma sababi. Kaga munafurci, wato an ga Isiya zai yi amarya shine ake so a ɓata mashi ɗakin amarya. To na ga mai wucewa nan. Yadda ta kwama gilas a fuska kamar a kukuturu shine zai baka dariya. Ganin hakan ya saka Dr. Aisha neman kujera ta zauna gefenta da faɗin, "Bari in taya ki gadi, Goggo. Na ga yara suna son ɓata ɗakin amarya." Goggo Rabi ta ce, "Ke ma dai kya faɗa 'yan nan." Ita waccan tana nufin Dr. Rukayya, da yake ba ta kishin ɗanta, ai kin ga ta zuba wasu ido salon a kawo amarya ta ce ɗakin yayi dauɗa. Dr. Aisha ta ce, "Ni ma dai haka na gani, Goggo." Goggo Rabi ta wangale haƙoran da wasu sun fara zubewa. Ta ce, "Ai na ƙosa in ga wannan amaryar. Ita fi ɗan uwan shi da ya je ya kwaso kafura, gashi nan jikokina sun zama kamar ba su sani ba, da an yi magana su turanci, ke ko sallah ba sa yi fa. Kin ga yanzu ita wannan da ta zo ta haifo min nawa nasu ko kallo ba su ishe ni ba." Dariya ta kama Dr. Aisha ta gintse baki, ni ma dai dariya na yi na ce, "Mata ku ƙame ƙam." Yaran 5 p.m. 'yan ɗaukar amarya suka iso. Zara da ke can tana wasanta da su Ummi Lolo ta hango Aunty Lubna ta nufo su a fusace. Hakan ya saka ta dira daga kan guntuwar katangar da sauri, karasawa ta yi kusa da Aunty Lubna. Kafin ta yi wata magana Anty ta tare ta da cewa, "Da izinin wa kika fito daga gidan?" Idanun Zara da suka yi na rai na rai ta soma kwaɓa baki da nufin kuka. Aunty Lubna ta maka mata harara ta ce, "Kika yi min kuka, I swear sai na baki mari, stupid yarinya kawai." Zara ta kau da kai ta jawo shi anti ta mata faɗa a gaban ƙawayenta. Ta sake ta anti ta yi uwan da ta biyo ta da sauran tarkacen da ta siyo tana cewa, "Zara, ga magararki." Anti Lubna ta ce, "Ku ajiye mata ku taho da shi, ai za ku zo ko?" Daɗi ya ishe su suka amsa da i. Zara na masu kashedin kada su ci mata ko guda ɗaya ne. A sirrance Anti Lubna ta shiga da Zara gida wanda yake baƙil da jama'a, don ko zugar 'yan unguwa suka yi su ma za su je gidan Zara ganin ƙwaƙwaf. Sai da suka sake cuɗa ta ta sille jikinta da wanka. Wannan karon shigar ta tausan ball lace ta yi, ɗinkin buba da single wrapper, ta yi matuƙar kyau, babu wani tarkacen make up da suka bata damar ta yi. Sosai Umma ta yi mata nasiha wanda duk rashin jinta sai da jikinta ya yi sanyi ƙalau. Ina Maryama ce yayar Umma ta lulluɓo amarya da ƙaton abaya an rufe fuskar ta ruf da shi. Sauran matan suka soma buɗa. Ɗakin Abba aka shiga da ita da hikima da dabara irin tasu ta manya yi ma Zara nasiha mai tsayawa a rai. Daga nan ya ba ma Inna umarnin tafiya da Zara. Sai a lokacin hawaye masu zafi suka soma bin kuncin Umma. Bata taɓa tsammanin rabuwa da Zara a irin wannan lokacin ba. Tana ji tana gani aka fice da autarta Zara zuwa gidan aure da addu'ar dawwammamen zaman lafiya ta bi su. Shi ma Abba kewa ba kaɗan ba yake ji bayan cijewa da dauriya shi ma zai iya saka kuka. Zara dai ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. A mota ma ware idanu ta yi fes tana kallon hanya, a ranta tana jin nishaɗi mara misaltuwa. Tafiya mai nisa ta sada su da Malali Quarters inda gidan Dr. Rukayya yake. Ƙaton gida da ya gaji da haɗuwa. Hon suka yi, mai gadi ya buɗe masu gate, daga nan motoci suka fara sunna hancinsu cikin gidan. Sashin Momi suka wuce da ita, mom ɗin da kanta ta kama hannun Zara ta wuce da ita part ɗinta don ba ta son jin ƙananun maganganun da ke tashi na cewar Ishaq ya auri Ƙwaila. Sa'an ta Hafsa su ne suka tsaya da Zara suka hana ta duk wani rawar gaban hantsi, don kuwa burinta ta zuwa ta ɗare bene. Su kam su Ummi Lola ai duniya sabuwa, an kashe tsufa an ɗaure mutuwa. Baki suka saki suna mamakin gidan Zara, a ransu suna raya Zara an zama 'yan gayu. Ba su Anti Lubna suka bar gidan ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. Sosai suka sake kimtsa ɗakin Zara da kuma sake jaddada mata kada ta sake ta yi wani abu zai sa kowa ya tsane ta. Ta kame ta kuma zama mai haƙuri, ta rage rashin kunya da saurin faɗa. Ita dai to kawai take bin su. Ba ƙaramin ƙoƙari Abba ya yi a ɗakin Zara ba kam, don ko komai ya ji masha Allah. Uwan da sai da za su tafi ta ba mu Zara tarkacenta da yi mata sai da safe. Sai a lokacin ne idanun Zara suka fara raina fata. Bata zata haka abin yake ba sai da su Anti Lubna za su tafi, kuka sosai ta saka ta riƙe su gam. Tana cewa ita su maida ta wajen Umma. Ba ƙaramin tausayi ta ba su ba, amma kuma babu yadda suka iya. Momi da kanta ta shiga ɗakin tana rarrashin Zara, ta kuma tura mata Hanan su yi wasa, amma da yake akwai rashin sabo ita da Hanan ɗin kallon kallo suka yi ta yi ma juna.
Gwaggo Rabi dai ciwon ƙafar ta ya matsanta, shine yana ta zuwa ganin amarya, ta yi kwanciyar ta, ta ce sai da safe ta ganta. 10:20 ango Ishaq ya faka motar shi a farfajiyar gidan. Fitowa ya cikin shigar shi ta manyan kaya da suka dace da siffar shi ta haɗaɗɗen namiji. Ƙamshin turaren shi kaɗai ya isa ya tabbatar maka cewa ango ne. Hannun shi yana riƙe da ledar kaza da yogurt da ya siyo ma amarya Zara, kai har ma da chocolate. Da kuzarin shi yake tunkarar gidan, kada ka so ka tona zallar farin ciki a wajen shi. Wai yau shine Allah ya mallaka ma Zara a matsayin mata. Tabbas baya da abin yi sai godiya. Da wannan tunanin ango Ishaq ya shiga cikin gidan nasu. Tsayawa lissafa farin cikin shi a wannan rana gani na ɓata baki ne. Sashin Momi ya fara zuwa, bai same ta ba, tana ɓangaren Daddy. Sai dai Gwaggo Rabi da ta bi kujera ta bararraje ƙafafu tana matsa su, don ji take kamar ana mata sukuwar dawakai a cikin su. Da sallama Ishaq ya shiga falon, Gwaggo Rabi ta amsa lokaci guda tana wangale haƙora da faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Ishaq ya sadda kai yana dariya ƙasa ƙasa ya ce, "Kewar tsohuwar nan, kar dai har yanzu baki kwanta ba." Gwaggo Rabi ta tala baki kafin ta ce, "Ina na ga ta kwanciya, ai ina nan na kasa na tsare. Dama jiran dawowarka nake. Don ma ƙafafu sun matsa min, ai da a can ɓangaren ku zan kwana." Ishaq ya buɗe ido sosai ya ce, "Kwana kuma, Gwaggo?" Gwaggo Rabi ta ce, "Ƙwarai kuwa, saboda bana son amarya ta buƙaci wani taimako ba babba a kusa, tunda ai kai da ita duka sabon shiga ne, jira ni dai ina zuwa." Ta miƙe tana dafa cinya tana tafiya a gwaggwale. Ishaq bin bayan ta yi da kallo har ta shige ɗakin da take zama a duk lokacin da ta zo. A zuciyar shi yana maimaita kalmar sabon shiga, to me kenan? Juyawa da kallon shi gare ta jin tana tahowa, ta ƙaraso da kyar tana mayar da numfashi. Ta zauna Jacob ta ɗora da faɗin, "Tun da aka saka ranar auren ku na siyo waɗannan kayan na ajiye ina jiran lokaci. Amma ƙafar nan bata tashi min rashin mutunci ba sai yau. Karɓi nan," ta faɗa tana miƙa ma Ishaq baƙar ledar da ke hannunta. Amsa ya yi fuskar shi cike far da tarin tambayoyi. "Buɗe mana ka gani," muryar Gwaggo Rabi ta katse tunanin shi. A hankali ya soma warware ledar, wani farin ƙyalle ya fiddo sai kuma wani sassaƙi a ciki. Ya tsura mata idanu kafin ya ce, "Ƙyalle na gani da kuma ice na miye wannan?" Gwaggo Rabi ta tuntsiro kallabi gaban goshi kana ta ce, "Ƙyalle ai shine zaka shimfiɗa kafin ka taki amaryar taka. Shi kuma wannan icen ai sassaƙen kuka ne, ka yi ƙoƙarin ka dafa shi da jar kanwa yanzun nan ka sha shi. To ina mai tabbatar maka duk taurin kan matarka sai ka huda ta, don za ka ƙara ƙarfi da kuma kuzari. Ai mu zamanin mu maza ba sa shigar mace haka ba wani ɗan tanadi, yo ai raina ka za ta yi." Ta ƙare tana washe haƙora, ganin Ishaq ya kasa magana ya sa ta ce, "Kada ka wani damu, wannan maganin kasadidan ne, ai ƙaryar mace ta ga gazawarka. Ko cikin dare ne kuka gama ka dawo da ƙyallen nan a nuna ma dangi matarka ta kawo mutuncinta gidanka, ka ji ko? Je ka ango, Allah ya ba da lafiyar jiki." Ta faɗa lokacin da take kama hannun shi ta tura shi zuwa waje. Mamaki ya ishi Ishaq ya ce, "Yanzu Gwaggo Rabi, don Allah kina nufin ba ku bar wannan banzan al'adar ba har yanzu? To wai ma ce maki na yi abin da ya saka ni yin auren kenan? Haba Gwaggo, don Allah ki ma daina wannan, kada su Momi su ji ki." Kallon banza ta mashi ta ce, "Iyi, ai fato saurare ni da kyau, ko ita uwar taka sai da na ga shaidar jinin matancinta bare matarka. Kuma al'ada ai yau dai da ka shiga ɗaki yau ne zaka taki amaryarka. Don haka in ka sa iya shege wallahi da kaina zan shiga in shimfiɗa ƙyallen." Ta ci gaba da sababi, "Yau har ni za a nuna wa boko? Ba boko ba wallahi, ko ma menene a yau da sai ka taki yarinyar nan, don na ƙosa in ga jikokina ehe."